Hamshakin ɗan kasuwa mai kuɗin duk duniya Elon Musk, a baya-bayan nan dai dukiyarsa tare da tumbatsa, ya zama na farko da kuɗinsa ya kai rabin tiriliyan, wato dala biliyan 500. Duk da haka attajirin ya ce shi baya rayuwar kyale-kyale. Grimes, tsohuwar abokiyar zamansa, ta ce Elon Musk bai iya rayuwar kecere ni ba, mutumin da ya ƙi canza mana katifa duk da tamu ta huhuje, in ji ta. Babban attajirin a 2021 ya ce gidansa na jihar Texas bai fi dala 50,000 ba, kimanin naira miliyan 75. Yana cewa idan ya je Bay Area, inda akasarin ayyukan injinancin Tesla sa suke, yana zagayawa gidan abokai ne kawai ya kwana. To amma fa ku sani, ya taɓa mallakar tamfatsa tamfatsan gidaje a unguwar manyan attajirai ta Bel Air da ke California. A cewar mujallar Wall Street Journal, Elon Musk ya kashe wa rukunin gidajen dala miliyan 100 a cikin shekara 7, amma fa daga baya ya siyar da su. A matsayinsa na mai kamfanin motar Tesla, ba abun mamaki bane idan aka ce yana da jerin motoci waɗanda ba kowa ne ke da irinsu ba. Yana da Ford Model T, mota ta farko da ta fara shiga kasuwa a ƙarni na 20. Akwai kuma 1967 Jaguar E-Type Roadster, motar da aka ce Musk yana kulafuci tun yana yaro. Ga 1997 McLaren F1, yana da Tesla Roadster, ƙirar Tesla ta farko da aka fara sayarwa. Mafi ba sabon ba a cikin motocinsa ita ce 1976 Lotus Esprit, wadda mashahurin jarumi James Bond ya tuƙa a wani fim na 1977. Wani ɓangare na farin cikin rayuwa da Elon Musk ke narka kuɗinsa a kai shine jiragen sama. Jiragen da ya mallaka sun ƙunshi Gulfstream iri daban-daban, kowane ɗaya ana sayar da shi akan gwamman miliyoyin daloli. Elon Musk ya ba da hannun jari na biliyoyin daloli ga ƙungiyoyin ba da agaji a cewar wasu takardun hukumomin Amurka, banda kuma alƙawuran da yi. Sai dai ana sukar ayyukan tallafin Elon Musk. Bara, jaridar New York Times ta ce tallafin akasari domin biyan bukatun kansa ne kawai, inda yake bayarwa don a yi masa sassaucin ɗimbin haraji, kuma tallafi mai yawa duk 'yar gida ake yi. Elon Musk da gidauniyar Musk dai ba su ce uffan ba da aka tuntuɓe su. To kuma menene ra'ayinku akan yadda Elon Musk yake kashe kuɗaɗensa?